'Yar makafi kashi na shida. Alhamdulillah. Kallon ta yi da murmushi akan fuskar sa ya ce, "To mu je ko?" Ta gyaɗa masa kai kawai ya ja mota suka yi gaba. Nan fa ta bar Murja tana murnan samun maƙudan kuɗi, gashi burinsu zai cika tashi guda ba tare da sun sha wahala ba. Tana so ta irga kuɗin nan, tana tsoron mutane domin mutum mugun ice ne, kada a mata aika-aika in aka ganta da kuɗi, saboda gurin ɗin tamkar rana haka yake da haske, manyan fitilu ne birjik ko ina, ga mata na ta harkoki. Tana nan har kusan 10 na dare, ganin babu wanda ya zo taya ne yasa don haka ta tashi ta yanke shawaran ta je gida kawai, tun da dai dama kuɗi take buƙata kuma ta samu, wanda idan wani zai bata ma ba zai bata ya kai haka ba. A tafe take domin samun abin hawa, wata mota ta zo gabanta ta faka, mamallakin motan ya mata hon, ta tsaya tana jiran fitowarsa. Ya zuro kansa ya ce mata, "Hajiya, shigo a rage miki hanya mana." Babu jan aji kawai ta buɗe gaban mota ta shiga tare da faɗin, "Wash Allah, amma ka taimake ni don yau masu abin hawa sun yi karanci a titin nan." Ya kalle ta haɗi da kashe ido ya ce, Sanyin yau ya yi yawa, dole wasu ba za su fito ba, dole ne ta fito da ni. Ya sunan malamar?" ya tambaya yana mata wani makirin kallo. Kashe mai ido ita ma dai ta ce, "Murjanatu, amma dai ana ce min Jana." Ya ce, "Ni kuma sunana Alhaji Labaran, ina unguwar Koki, sannan ina business a kasuwan Kwari. Ina muka nufa?" "To gida mana." Ya ce, "Ba za mu wuce mu je mu sha ice cream ba ne?" "To ba matsala, mu je mana." Nan ya karkata akalar motarsa zuwa Fine Time. To a ɓangaren Aminatu kuwa, babban hotel ya kama musu ɗaki a Tahir. Ɗaki ne mai mugun tsada, ya biya kuɗi suka shige ciki, haɗi da kawo musu cima iri-iri. Ta ci ta ƙoshi ta yi nat, ya matsa mata, amma ta ce wayo Allah, ta ƙi cin komai kai. Ya matsa mata ta ce a ƙoshe take, da ƙirma ta ɗauki ruwa in ta buɗe ta sha makwarwa biyu ta ajiye, inda shi ko yunwa yake ji ya cika cikinsa dam. Ya kalle ta ya ce, "Kin san an fi so idan za a yi harka a tabbatar da an cika ciki, domin zai fi tafiya daidai, saboda za ka fi jin kuzarinka, kai ma za ki je ki da nauyi, sai ki ga kin fi jin daɗin kuzari, an fi sha'ani." Tana so ta haɗa rai, amma idan ta tuno da wani abu ne sai ta yi murmushi. Idon tana kan wannan sindin da ke hannun hagunsan da ta hango. Ya kai hannunsa ya ciro gyalen, ya cire gyalen da ke jikinta, ya fara kiciniyar cire mata rigarta. Ta sa hannu ta ture shi haɗi da matse ɗinta ta haɗa ranta. Murmushi ya ce, "Sorry, na fahimta, wato ban biya ba tukunna, ai na sha'afa ne." Ya ɗauko jakarsa ya zuge, ya ɗauko maƙudan kuɗi ‘yan ɗaurin dubu-dubu ya sa mata a jakarta. Ta saki ranta ba kaɗan ba, amma dai gabanta bai daina faɗuwa ba, domin ba ta jin za ta iya bashi kanta, saboda budurcinta tana adanawa ga dokto ne kaɗai. Allah dai ya taimake ta, ya miƙe tare da cewa, "Bari in shiga toilet zan fito. Ki tashi ki cire kayanki kafin na zo." Ta amsa masa da to. Yana shiga toilet ta yi saurin jawo jakarta ta ɗauko wannan faudan da malamin ya basu a leda ta sa a hannunta tana jiran fitowarsa. Minti 3 ya ɗauka gashi ya fito daga shi sai fanti kawai. Rintsi idonta ta yi ganin bata taɓa ganin namiji a haka ba. Ya zauna dab da ita ya hau shafa ta, ya fara son shafo jikinta yana sa raba ta da kayanta. Allah ya bata sa'a ba tare da wata wata ba kuwa ta shaƙa masa faudan, nan take fara tari. A hankali idonsa ya juya, nan ya ji kansa ya masa nauyi, ya limshe ido, jikinsa ya yi dai mugun weak, ko hannunsa ya kasa ɗagawa. Abin da kawai yake kenan ya faɗo jikinta, ita kuwa ta wulla shi kan gado ya faɗa rigija. Bacci mai mugun nauyi ne ya yi gaba da shi. Sihiri aikin mai shi, komai shari bai yi ba, tamkar wadda ya mutu. Nan ta samu damar buɗe gefen jakarta ta ɗauko sabuwar reza a gidanta, inda ta lalumo hannunsa na hagu ta yanke ƙaton cindan da kenan, sai da tsigar jikinta ya wani mugun tashi yar. Bata taɓa zaton za ta iya ba, amma da ta tuno da abin da take buƙata zai iya faruwa, kar wani ya zo a ma'aikatan hotel ɗin nan ɗeban kayan abinci da aka shigo da su, sai ta hau azamar ɓoyewa. Jinin nan sai da ya gama komai sannan ta sa cindon nan a leda ta wulla a jaka, ta miƙe ta rataye jakarta a kafaɗa, ta sa gyalenta ta yi waje. Kafin ta fita sai da ta jawo ƙofa ta ƙare masa kallo, ganin shi da ta yi jibgege jibgi guda ƙato a kwance. Tabɗi, wannan shine zai hau kanta ya danne ta. Da a ce neman kuɗi ne ya kawo ta kam, to da tabbas za ta buɗe jakan shi ta kwashi iya kuɗin da take so. To amma fa.
Ba abin da take so ba ne, tunda ta samu wanda ya bata shi kenan. Sai da ta leƙa ko ina babu mai tahowa kana ta fito tamkar mara gaskiya. Idan ka ganta ƙafafunta sai harɗewa suke. Ta wuce reception, mutum biyu ne ma bata kula da su ba. Ɗaya ne yake mata magana, ta yi banza da shi, gabanta na dukan uku uku. Ajiyar zuciya ta yi ta wuce, ba wadda ya biyo ta. To ashe dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Sai da ta zo gate za ta fita, wani security ya kwala mata kira. Tun daga nesa ya fahimci kamar ba ta da gaskiya, ya tsaida ta. Sai da ya zo kusa da ita ya ce, "Daga ina?" Shiru ta yi, kanta na ƙasa tana riƙe da jakarta. Yake tambayar ta cikin ɗaga murya, "Na ce daga ina kike?" "Ciki mana." "Cikin room nawa?" Gabanta ne ya faɗi. Ina ma ta duba? Kai tsaye ta ce masa, "Ni ba riƙe room number ba." Da ta faɗa masa ɗakin, sai da ya ja ya duba suka je, amma duk da haka sai da ya ce da ita, "Menene ke kauri kamar zai tashi? Wai me kike saure kamar zaki tashi sama?" Ta yi shiru. "Ba da ke nake ba, gida nake so na je, dare yayi kuma gudu nake, shine nake so na yi sauri." "To menene a jakarki haka?" Kallon shi ta yi a tsorace, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Na shiga uku na, asiri zai tonu ni Aminatu, shi kenan kwanan gidan yari, na san ba zan tsira ba." Gabanta bai daina faɗuwa ba, jikinta bai daina rawa ba. Da ƙyar ta samu ta gama komai ta kankame. A haka dai kuwa take kankame da shi. Security ya zo dab da ita yana karewa fuskanta kallo, ya wani makirin murmushi. Bata yadda sun hada ido ba, kanta na ƙasa tana addu'ar kuɓuta. Inda ya kawo hannu zai karɓi jakanta tare da faɗin, "Barin duba jakar na ga nawa muka samu na taya ki kirgawa ko ƙanwata." Yana kallon fuskanta da murmushi, ta haɗa ranta tare da faɗin, "Kada fa ka taɓa min jaka, tunda ba aike na kai ba. Idan kuɗi ne sai na baka. Nawa kake buƙata? Ni ba za ka sa min hannu a jaka ba." Tana faɗan haka ta zuge cikin jakanta, yana leƙowa kuwa muzurai kawai yake yayi in ta bashi. Wanke da ya hango su ne kawai ta zaro sabbi dal, bata san nawa bane ma, ta miƙa mishi ta fice daga hotel ɗin tana hamdala a ranta da asirinta ya tonu kam. Gashi kuma cindon na gefe gefe a cikin jakarta a leda. Tana fita ta yi saurin taron ɗan sahu ta yi unguwarsu. Daidai lokacin da ta isa gida ta yi sa'a babu kowa a unguwarsu, an yi bacci domin 10:30 da mintuna. Tana shiga gidansu ta ga duk ma makafin iyayenta, ba faɗa za su mata ba kenan in sun jiyo ta da daddare. Da safe bayan ta gama cin ɗumame ne da ta zuba wa iyayenta, ta kai musu ɗaki, ta yi banɗaki, ta yi wanka, ta shirya, ta zunduma hijabinta burgujeje ta yi gidan su Murja. Ta shirya ita ma tun da ta san da tafiyan dama, tun da dukun dukun safiya suka tafi. Suna zuwa kuwa idan rana ta ɗaga layi za su tarar, shi yasa suka yi sammako ba kaɗan ba. Sun samu ganinsa da wuri yayin da suka bashi abin da ake buƙata na cindo ya karɓa tare da turaren da ya yi, kuma ya ce, "To ki saurari zuwa gobe za ki ji kiran Ma'aruf a waya ko kuma ki gan shi ƙofar gida." Da murna suka dawo inda suka zo, Murja ke ta faman mata bayani. A ɓangaren Momi kuwa, a can kuwa ta kwashe komai ta gaya wa Daɗi bayan dawowarsa daga Lokoja. To, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga mutanen Lokoja yayin da nake gaishe da Talatu Lokoja da kuma Zainab Lokoja. Daidai lokacin da idonsa ya gane masa abin da ya gane masa, ya fi sati da dawowa. Ma'aruf bai zo gida ko ya masa sannu da zuwa ba, kai ko a waya bai masa ba. Inda a ofis da ya neme shi ma ya tausaya wa ɗansa domin ya rame ya fita daga hayyacinsa. Ba su yi wata kyakkyawar magana ba sai gaisuwa da ya haɗa su, yayin da yanayin Daɗi kawai da yake ciki hankalin shi a tashe ya haɗa manyan malaman unguwarsu ya ba su sadaka, aka fara yi wa ɗansa addu'a. Wata ranar Juma'a ne da ya je ofishin Dr. Ma'aruf ya sa shi a gaba suka tafi masallacin Juma'a saboda za a masa saukan karatu a kansa. Bayan idar da sallar Juma'a ne aka tsaya domin yin saukan karatu wadda ake yi domin sama, sai da aka ba shi Ƙur'ani. Yana kusa da Daɗi yana riƙe da Alƙur'ani, jikinsa a sanye ya buɗe inda kowa ya buɗe ya fara karatu da ya ga sun fara. Ma'aruf yana da sani ba kaɗan kaɗan ba a kansa, tun yana shekara 10 a duniya ya saukan Alƙur'ani, sannan da yana matashi ma ya ƙara, sannan ya ƙara yin hadda ma daga baya. Tabbas banda dai aikin asiri da kuma ƙaddara da ba zai taɓa yiwuwa ya ce shi ba, domin kuwa ya ci ma'aikin Allah ma. Banda haka Ma'aruf yana da matuƙar kula da ibadarsa ba kaɗan ba, yana da sani. To bayan gama saukan karatu ne aka yi sadaka, inda Aka ba su masu izufi biyu suka fara, wanda suka fara gamawa suka karɓi carbi. A nan wani amintaccen malamin Daɗi mai suna Malam Badamasi ya yi wa doctor rubutu, ya ce a bashi ya shanye yanzu a nan. Babu musu aka bashi ya sha. Kana Malam Badamasi ya ce sati guda za a rinƙa bashi wannan rubutun kullum, don haka kullum a rinƙa zuwa yana karɓa da kansa, kuma zai rinƙa aika wa Daɗi ya je can gunsa ya rinƙa tabbatarwa da ya bashi ya sha da kanshi, don haka Daɗi da kansa zai riƙa zuwa. Ya ja kunnen shi sosai akan akula. Daɗi shine yake dagewa akan ɗansa, domin a kullum in an kawo rubutu daga gidan Malam Badamasi zai yi wa doctor waya har sai ya biyo shi ta ofis. Dr. Lirwan ne abokinsa yake karɓa har ya san yadda za a yi a ofis ya kai shi har ya sha. A cikin satin ko cikin ikon Allah abubuwa suka fara daidaituwa a gare shi. Hayyacinsa ya fara dawowa jikinsa, inda yake zama ya fara tunani. Yana dai mamakin yadda aka yi ya auri Lubuna, ya aka ma ya aure ta. Ko a ofis idan ya zauna zai ya ritsa abokinsa Dr. Lirwan da tambayoyi akan ya aka yi ya aure Lubuna, shi da zai aure Amina. Dr. Lirwan bai ɓoye masa komai ba kan abubuwan da ya suka yi ta faruwa da abin da ya yi wa iyayen shi. Kuka ya yi ba kaɗan ba. Dr. Lirwan ne ya ja kunnen shi kada ya nuna wa Lubuna cewa ya dawo daidai farar ɗaya, ya bari tukunna a hankali asirin ta ya tono. Ya ce masa ya dage da askar da addu'o'in shi na kwanciya bacci, tashi bacci, ya rinka addu'o'i da shafa. Haka zalika ko abu zaka ci ka riƙa addu'a. Dr. Lirwan ya yi wa Daɗi waya ya labarta masa yadda abubuwa yake tafiya. Daɗi ya ji daɗin kasancewar abin a haka. Lallai kuwa Allah almusawwiru ne. Tabbas duk wanda ya riƙe Allah da Alƙur'ani to haƙiƙa zai ga haske a lamuransa. Ko a duhu yake to idan ya dage duhun zai yaye. Daɗi ya yi wa Momi albishir cewa asirin nan fa na jikin ɗanta ya fara karyewa. Wannan takaitacce kenan cikin littafin 'Yar Makafi. Ita ɗin ma ta yi murna sosai, tamkar za ta sa ruwa a ƙasa ta sha don murna, domin kullum daga wannan lokacin addu'a take kan Allah ya jiyo mata da hankalin ɗanta kansu kafin ya fidda shi daga tarkon shaiɗaniya Lubuna, saboda a farko ta ci alwashin zuwa gun wani boka ƙawarta, sai kuma take mata bayani, sai kuma Dr. Lirwan ne da ya mata wa'azi akan babu kyau zuwa gun boka. Ya yi mata bayani ba kaɗan ba da ɗumbin zunubin da ake kwasa da kuma makomar mutum ranar lahira bai ɓoye mata ba, da azaban da zai sha a wutar jahannama. To tun da dai haka ta wular da batun shirka ta kama addu'a. Ita dai a halin yanzu abin da ya fi ɗaga mata hankali yadda ‘yar uwarta da suke ciki ɗaya su biyu rak iyayensu suka haifa ta juya mata baya. Tabbas ta tafka babban kuskure wajen haɗa wannan aure, gashi abin ya sha mata kai. Daɗi ne ya ringa tausarta yana mata nasiha da kwantar da hankali. Ta ringa ce ma Daɗi, dole zan yi kuka Daɗi, domin na san alhakin ‘yar makafin nan ne ke bibiya ta na yadda na dage na shige haƙƙi akan haƙƙinta akan ɗana. Na tabbata da ita ce a gidansa wannan abin ba zai taɓa faruwa ba. Daɗi ya ce ko ma menene dai ai kin gani a rubuce yake a gun Allah, tunda dai gashi kin gani hakan ya faru kuma dole zai faru, ƙaddaransa kenan, don haka komai ya zo ƙarshe. A ɓangaren Lubuna abubuwa sun tsaya mata ta lamarin nan ya fara bata tsoro, ganin yadda Ma'aruf ya fara juya mata baya a lamarinsu. Idan ta saka shi abu sai ya yi mata abu a take, zai haɗa rai ko ya biya mata ko ya bi ta da mugun kallo. Jikinta ya fara bata lamarin nan ba akwai matsala, ya yi sanyi. In yana gida zai ta tsare, sai ya yi ta tsare mata gida, baya fara'a, sannan ya daina cin abincinta. Kowane irin lemo ne, duk abin da za ta zo da shi a hannunta to fa ba zai taɓa yiwuwa ya ci ba, ko kallon shi baya yi. Da ta gaya wa maminta, ta mata waya ta ɗora ta akan hakan, ba ta ganin fa saboda ce mata da ta yi zaman mame take yi da bata koma gun malamin nan ba, don haka ta koma a ƙara yi mishi wani abu ba ma na batun abinci ba. Ta yi niyyar zuwa domin komawa gun tsubbun ɗan tsubbun nan nata ta yi masa jawabin komai. Dariya kawai ya mata tare da cewa ki haƙuri yarinya, ki bi wata hanyar domin kin gama cin duniyar ki da tsinke yanzu. Abin ya riga ya karye tuntuni, wadda a halin yanzu babu asirin da zai taɓa yiwuwa a jikinsa saboda iyayen shi sun tashi sun tsaya ba kaɗan ba. Idan kuma kika matsa kan sai an yi mishi wani asiri, to wallahi farar ɗaya zaki mutu, ba dai nan ba, domin babu abin da zan iya yi miki.
Haka ta tashi jiki a sabule ta koma gida, tana faɗa wa maminta inda suka yi da bokan nan. Ta hau faɗa, to dan ya faɗi haka shikenan sai ki zauna sai lallai shine zai miki aiki? Ki je wani wurin mana, domin tunda aka yi hakan Zulaihat ba za ta bar ki ba a gidan ɗanta, don haka maza ki nemo wani malamin a yi wani aikin. A firgice ta bazama neman malamai tsubbu. Abin mamaki, duk inda ta je zancen ɗaya ne ana faɗa mata, idan fa ta matsa a kan shi to za ta iya mutuwa. Ba kaɗan kaɗan ba. Dole ta haƙura, dabara ne ta ya faɗo mata, inda ta fara kwantar da kai, ta fara masa biyayyan ƙarya. Ita ce gaida shi, abinda ba ta masa yanzu tana yi, ko takalmi ne za ta sunkuya ta taya shi ko ta gyara. Baya hana ta, amma baya amsar ko gaisuwanta da fara'a. Ina kwana. Idan yana waya tana dosowa wurin zai haɗa rai, domin baya jin irin, domin bai ma taɓa jin tsanar da yake mata irin na yanzu ba. Ya tsane ta fiye da na baya. A haka dai take jurewa, tana jin shanya baƙin cikin nan ba kaɗan ba, har da hantaran da yake mata. Abin da ya fara mata a da yanzu kafin aure kaɗan ne ma, ashe wanda yake mata yanzu ya ci uwar na baya ma har ma tsanan ɗin. Lirwana abokinsa ne ya shige masa gaba, suka je har gaban Momi, ya durkusa ya bata haƙuri kan abin da ya mata ba da saninsa ba. Ta yi hawaye tana cewa, kai ya babana, ni ce na janyo maka, ni ce ummul aba'isin komai, ni ya dace na nemi yafiya a gunka. Fata na a yanzu ka je ka nemi yafiyar Aminatu, ka ba ta haƙuri don girman Allah, in ba ta tsaida da miji ba a turo manya a yi magana. Sanyi ya ji a ransa da ta tuno masa da Aminarsa. Ya san Amina na son sa, ba za ta yi fushi ba. Addu'a ya hauyi kan Allah ya sa Amina ba ta fidda mijin aure ba. Dr. Lirwan ne ya raka shi har gidan su Amina lokacin tana kan sallaya, idar da sallar isha'in ta kenan, tana lazumi tare da tuba ga Ubangiji na sabon da ta aikata zuwa gun boka. Sallamar yaro da ta ji a gida ne ana sallama da ita. Ta yi mamaki da ta ji yaron ya ce wai yanzu Dr. Ma'aruf ne. Wani mugun sanyi da farin ciki ya ziyarce ta. Ba da ɓata lokaci ba kuwa ta ma riga yaron fita, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe su cikin tsananin farin ciki. Dr. Ma'aruf ya tsira mata idanu. Lirwan ne ya fara magana tare da cewa, Malama Aminatu, sai kika gan mu kwatsam ko? Eh mana, ai na yi mamaki, ko ba dan komai ba, ba dai abin mamaki ba ne tunda ango na tare da amarya wacce aka fi son ta fiye da kowa. Dr. Ma'aruf ya sauri ya tsaida ta tare da cewa, dan Allah ki yi haƙuri zinariya, kada ki ce haka. Ina cikin wani mugun hali ne wadda faɗansa babu daɗin ji bare sauraro. Kada ma a tsaya tone-tone a halin yanzu dai yafiyarki da ban haƙuri na zo nema, alhakinki da na ɗauka ne, ba san ki na daina ba Amina, har yanzu ke ce a zuciyata. Na dawo da zimmar na aure ki ko da a gobe ne. Ranta yayi fari kal da murmushi ta ce, to babu matsala, zuciyata har yanzu kai ne a cikinta, sai dai fata na ka riƙe mini alƙawari, kada ka sake abin da ka yi a baya. Da sauri ya ce, insha Allahu hakan ba za ta faru ba, yanzu dai mu yi magana da baba tukunna. Ta juya ta samu baba a ɗakinsa ta masa bayanin Dr. Ma'aruf. Baba ya yi mamaki, ya yi farin cikin dawowar doctor. Suka gaisa da baba da mutunci, sannan suka masa bayanin komai. Ba su ɓoye wa baba abin da ke faruwa ba. Ya tausaya wa Ma'aruf ba kaɗan ba. Take ce, haba yaro, wannan ai mai sauƙi ne. Don haka yanzu bari akwai addu'o'in da zan baka su yanzu nan, muddin ka yi su na tsarin jiki ne, to insha Allahu ka riga ka wuce ma wani makircin asiri. Godiya Ma'aruf ya masa ba kaɗan ba, inda take baba ya bashi addu'o'in nan a rubuce. Nan da kwana 2 iyayensa za su zo domin a yi maganar aure. Tun daga nan kuwa hankalin masoyan nan ya dawo jikinsu. Kwana 2 da zuwan shi kuwa tamkar ba su ba. Murjanatu ta taya ta murna, yayin da daji ne suka zo da tawagar abokanansa da wani ɗan uwansa suka je gidan su Aminatu suka kai kuɗin aure. Sati guda aka saka. A satin Momi ta haɗo lefe da kuɗinta, ta ja kunnen ango akan kar ya kuskure ya sa ko naira a cikin abin nan da za a yi wannan auren, ita za ta mishi. Kuma kar ya kuskure ya nuna wa Lubuna alamar zai yi aure, tana tsoron kada ta yi wani abin da zai sa a fasa. Dadi dariya ya ce, yau dai kan naga uwan da take tsoron makircin yarta. To ai sai ki kwantar da hankalinki a halin yanzu, da yardan Allah babu abin da zai tsaye da wannan aure, babu kuma asirin da zai yi tasiri a jikinsa insha Allahu. An wuce ma wannan. Momi ta ce, kai daɗi, na fi so ma ya sake ta kawai wallahi, ni yanzu kawai damuwa na kenan. Dadi ya ce, akan me? Ba zai yiwu ya sake ta ba, ki bar ta ta zauna ɗakinta.
Gida ɗaya su zauna. In ya so takaicin ya kashe ta ko yaya ne, tun da dama ke kika yi haka da kanki kika sata, to ki bari da kanta ta kori kanta. To fa kun ji shawaran iyayen manya. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah Abban Zara. Ina matuƙar godiya da addu'o'inku a gare ni. Kuma a halin yanzu alhamdulillah al'amura dai suna nan suna ta daidaituwa, suna warwaruwa. Sati guda kuwa da aka yi batun kai lefe da wani waye gidan su Aminatu, akwatuna takwas momi ta haɗa shakare da tsadaddun kaya wadda ta yi ma ‘yanta, ɗanta da ‘yarta kenan a cewarta. Matan unguwa ta gayyata ba kaɗan ba suka kai lefe, yayin da har da ‘yan uwanta. Ita kuma ‘yar uwanta mahaifiyar Lubuna ko leƙe ba ta yi ba, ko waya ma ba su yi ba su yanzu. Abinda momi ba ta sani ba, Hajiya Hauwa dai tana nan tana abubuwa ne, tana ƙara shige-shige ne kan Ma'aruf. To ba su san da batun auren ba, ba su sani ba, ta san da gayya aka yi haka don kawai a wulaƙanta mata ‘yarta ne. To abin ya taɓa zuciyar momi, duk da dai ta san abin da ya fi hakan ma zai iya faruwa tsakani. Dr. Ma'aruf ɗauki yake yi, yana ji tamkar a yanzu ne zai aure, gani yake ma a farko ba aure ya yi ba, kawai Lubuna ba ta gaban shi. Yanzu sabgar gabarsa yake, ita ma takan yi nata, tana dai ƙoƙarin shishshige masa, amma ina gwale ta yake yi. An kai lefe da sati guda yana gida, da safe ya fito wanka kenan tare da shiri zai fita zai ci rabon aibi da shi da abokinsa Dr. Lurwan, inda Lubuna ta fito ta zauna kusa da shi, ya matsa daga jikinta tare da tattara katin ɗaurin auren da ke kusa da ita. Kallon shi ta yi a nitse ta ce, "Ina da magana da kai yaya mai muhimmanci." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki bar maganan sai na dawo daga rabon aibin aure na." Ya mutsa fuska ta yi da takaici da kunci a ranta ta ce, "Ya kamata ka sauraren, ba wata doguwar magana ba ce ba. Ina jin ki, ki sauri kada ki ɓata min lokaci." Yayi magana yana duba agogo, wadda duka duka a nan nema nake son in dakata. Mu je zuwa kashi na gaba don jin abin da za ta ce masa. Me kuke tunani za ta faɗa?